Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, a wannan mako mai albarka, in Allah ya yarda, za mu yi magana akan abin da ya shafi wato habbatus sauda. Habbatus sauda, habbatus sauda aw ma yusamma habbatul baraka, ko dai a ce da ita habbatus sauda, kuma wasu sukan ce da ita habbatul baraka. To yaya, me ake nufi da habbatus sauda ko kuma habbatul baraka? Habbatus sauda aw ma yusamma habbatul baraka hiya ibaratan an nabatin qad yatamma intajaha min khilal nabat, wato wani abu ne a dunkule, wato wani tsiro ne wanda yake ake iya wato samar da shi min khilal nabat, ta hanyar wasu ƙwayoyi. Nabat, wani tsiro, ya ƙuna min jinsin shunizi, yana kasancewa wani jinsi ne na shunizi, wani maganaɗis ne. Wa hiya ibarata an nabatin yatawajja ala haudul bahr al-abyad al-mutawassit, wato wani tsiro ne wanda yake ake samun sa ta yankin wannan kogin na Bahar al-Abyad al-Mutawassit. A wannan yanki ake samun sa, ake samun wato habbatu sauda, wato bahar haudi bahar al-abyad al-mutawassit, حيث أنه قد تترفع تلك النبتة إلى حوالي 50 سنتيمتر, ta yadda wato girmanta yake daɗuwa, yake daɗuwa har ya kai wato santimita 50. Wa nahnu bi sadad hadha al-mawdu, wato wannan mawdu'in da zamu tattauna akai, yan uwa masu albarka, fa sawfa nata'arrafu fi hadha al-majal, da sanin zamu san wato mecece habbatu sauda a wannan fage, ala habbati sauda bi kulli tafasili, wato arrabe. Amma arrabe, yan uwa masu albarka, shi ma gaskiya za mu takaita ne. Sai nabata habbati sauda, wato tsiro na habbati sauda. Yujad adidi min al-ashkhas, za mu samu ko kuma ana samu da yawan mutane, alladhina yarghabuna fi ma'rifati habbati sauda, suna son su san mecece habbatus sauda, wa ma hiya, mecece ma ita ɗin kanta habbatul barakar aidan. Fama yuqalu an habbatus sauda, ba abin da za a ce dangane da habbatus sauda, annahu la yatimmu intajuhu bil lawn aswad, wato ba abin da za mu gani ko za mu iya idarwa akan aiwatar da ita, wato za mu samu dai launin ta baki ne, al-ma'ruf, wanda kowa daga sun cewa habbatus sauda ana nufin baka kenan. Lakin na yatimmu ikhrajuhu, sai dai ita habbatus sauda ana fitar da ita ta hanyar menene? Bishakal kapsula, wato ana fitar da ita hanyar capsule.
Tahtawi ala buzur zati launin abyad, sannan kuma ƙwayar da ke cikin wannan capsule ɗin za a same shi ma'abucin fari ne, bidakhiliha, a ciki. Fa mujarradi an taquma habbatu sauda, mujarradin wannan tattauna da muke, za mu ce, za mu faɗi cewa ko kuma za mu tsaya akan cewa ita habbatu sauda bi ta'arrul hawa fa innaha sawfa tahawwala ila launin aswad, shine za mu ga cewa yanayinta yana juya ne zuwa launi ne da baki. Kama yusharu bi annahu munzu ma yuqaribu alfaina aman sabiqan, kamar yadda wato likitoci masu bincike suka tabbatar cewa wato tun shekaru 100, wato 2000 da suka gabata, sun mastakhalan buzurul habbatus sauda, ake amfani da wato ƙwaya habbatus sauda likai yatimmu tasni'ul aqaqir, domin a aiwatar da wasu dangin ƙwaya da kapso ɗibbiya mukhtalifa, mabambantan wato abin da ya shafi magani. Wa zalika yakunu min khilal ayyad misriya, wato hakan yana kasancewa ta hannun wato misriyawa. Wa yujad kadhalika ushbatun nabati habbatus sauda, haka nan ma ana samu wato tsiro wato na habbatus sauda. Wa tazra'u fi manatiqi adida, kuma ana noma ta a yankuna masu yawa, fi shamali Afirikiya, wato a yammacin Afirka, wa Asiya da Asiya, wal jaziratul Arabiya, da kuma yankunan Larabawa. Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice akan mecece habbatus sauda. Sai kuma bambanci, mal farqu baina habbatus sauda wa habbatul baraka? Me bambanci tsakanin habbatus sauda da habbatul baraka? La farqu baina habbatus sauda wa habbatul baraka, ba bambanci tsakanin habbatus sauda da habba albaraka. Fa tasmiyatani, wato sunayen nan dai guda biyu, lithimarin nabtata, wato daga ganye ne ƙwaya ɗaya wanda yake tofowa yake tsiro, nafsa shi ɗin dai ne. Sai ma hiya asma habbatus sauda, sunaye nawa habbatus sauda take da shi? Yatlaqu ala habbatus sauda, ana ganin cewa habbatus sauda asma'un kathira, tana da sunaye masu yawa, walakin nadhkuru minha ma yali, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko akan ce da ita habbatul baraka, ko kuma a ce da ita na biyu kusbara rumaniya, wato kusbara rumaniya. Na uku karawiyatu sauda, ana ce da ita karawiya as-sauda. Na huɗu ana ce da ita kammul aswad, ana ce da ita kammul aswad. Na biyar a Indiya su kuma suna kiranta wato kulinjan aswad, kulinjan aswad. Wa fi bilad Faris qadima, a kuma Faris wato can da, arafat bismi suniya, suniyas, suna ce da ita suniyas. Wannan su ne da sunaye guda wato shida da ake ambaton habbatu sauda da shi, amma suna da yawa. Tagalubu an ta'ala tasmiyata siffa, me yasa aka rinjayar da kiranta da habbatu sauda? Bisababi launiha aswad, saboda dalilin hakan, saboda launinta baki ne. Sai kuma abin da ya shafi hukunci ko kuma wato mahanga ta addinin Musulunci, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ya kwaɗaitar akan habbatus sauda? Wato hukumar tadawun bil habbatus sauda, wato hukuncin amfani da habbatus sauda ta hanyar magani. Zakara sallallahu alaihi wasallam kalamuhu haulaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ambaci wato zance a kan abin da ya shafi habbatus sauda. Faqad hassa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala tadawi bil habbatus sauda, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan amfani ta hanyar magani da habbatus sauda. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wato Bukhari da Muslim ya rawaito wato a wannan ma'anar hadisin kenan. Fi kitabi tibbi, wato a littafin likitancin addinin Musulunci. Wa Ibn Majah, da ma Dan Maja, wa Ahmad wa ghairihim, da Ahmad da wasunsu. Min hadisi Abi Huraira, da kuma hadisi Aba Huraira, qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhabbatus sauda shifa'un min kulli da'in illa sam, wato habbatus sauda wato waraka ce a kowace irin cuta banda mutuwa. Rawa Bukhari aidan, kuma Bukhari ya rawaito hadisu an Aisha bi ziyadati inna, hadisin Aisha da samun daɗin wato inna, tana nufin wato inna habbatus sauda. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar Allah ya rahmishe, fil Fathi ya ce, wa yu'khadh min zalika, an riƙi hakan, anna ma'ana ƙaunar habbatus sauda, ma'ana kasancewa habbatus sauda shifa'un min kulli da'i, wato magani ne da kowace cuta, annaha la tasta'malu fi kulli da'in sarfan, wato ba amfani da ita a kowace irin cuta sarfan, canji ne, bal Kadai rubbama isti'malat mufarrada, ana amfani da ita kadai wani lokacin wajen magani, ko a ɗebi ƙwayarta a zuba a baki a kora da ruwa, ko kuma a mufarrada. Wa rubbama istimal murakkaba, wani lokacin akan amfani da ita za a haɗa ta da wani abun, wani ganye ko yansun ko babanar da sauransu. Wa rubbama, wani lokacin kuma sau da yawa, istu'milat, akan yi amfani mashuqan da garinta, a samu garinta a haɗa shi da zuma ko kuma a haɗa shi da wani abun a yi amfani da shi. Wa gaira mashuqa, kuma akan yi amfani da wanda ba 'ya'yan ba. Wa rubbama, wani lokaci, istu'milat, ko kuma wa rubbama, sau da yawa, istu'milat, akan yi amfani da ita aklan, ta hanyar ci, aw shuruban, ko kuma ta hanyar sha, wa ghairi zalik, da wani haka. Yan uwa masu ɗauka, wannan su ne, ko kuma wannan ita ce magana da Annabi sallam da Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, suka yi akan abin da ya shafi wato habbatus sauda da sauran aqwalul ulama akai. Sai lil habbatus sauda aw habbatul baraka fi tibb al arabi wal yunani qadiman, wato habbatus sauda tana da wani matsayi, ko kuma habbatul baraka, a likitancin Larabawa, musamman mutanen Yunan a can da, makanan kabira, tana da matsayi babba. Wala habbatus sauda ahammiya kabira, habbatus sauda tana da mahimmanci babba, wa asasiyan, tana da kuma ginshiki, fi ilajil adid min al-amrad, wajen warkar da yawa yawan cutuka, la siyama, musamman amradul kabad, musamman matsalolin hanta, wa ghairiha, da wasunsu. Yan uwa masu ɗauka, wannan shine a taƙaice. Sai abin da ya shafi fa'idojinta. Habbatus sauda, na gaya muku ita ma wato wani shakundum ce gaskiya, kamar yadda zaitun yake, ita ma habbatus sauda gaskiya ba a barta a baya ba. Duk inda aka ambaci zaitun sai kun ji an ambaci habbatus sauda. Wato wa min fawaid habbatus sauda kathira, habbatus sauda tana da fa'idoji da yawa. Nazkuru minha ma yali, zamu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, ilajin rabu, tana magani akan abin da ya shafi wato matsala asma. Inna tanawula habbatus sauda, wato lalle duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da matsala ta asma yana amfani da habbatus sauda, laha khasa'isin, tana da wasu ɓangarori, ta ja'alaha, da za su sanya, tusa'idu fi takhfifi, za su taimaka masa wajen sauƙaƙa wannan min a'radir rabu, wato abubuwan da suke bujurwa mai asma, misli sa'ali, wato misalin tari, wasafir, da abin da ya shafi busasshen tari, wa tahsini wazifatar ra'a, kuma tana kyautata aikin da wato wannan jijiyoyin da suke jan lumfashi, lada ba'adul ashkhas, sashen waɗanda wato suke da matsala ta asma. Sai na biyu, khafdu cholesterol, wato ƙasa da jini, da abin da ya shafi wato cholesterol. Idan an ce cholesterol, ma'ana kitse. Wajadtu adidi min al-abhas dauran kabiran li habbatis sauda, an samu da yawa yawan bincike, manya-manyan likitocin addinin Musulunci sun taka rawa sosai akan wato sanin amfanin habbatus sauda fi khafdil cholesterol, wajen ƙasa ko kuma tace wannan wato kitsen da yake cikin jini, wa masa'adata fi sadrata ala damu, da kuma taimaka wajen saisaita hawan jini, wa khafdu nasbatuhu, da kuma saisaita daidaituwarsa. Sai fa'ida ta uku, taqalli sukar dam, wato yana ƙasa, habbatus sauda tana sanya sigan mutum yayi ƙasa. Inna tanawula habbatus sauda, lalle amfani da habbatus sauda, yumkin an yi husn mustawiyat sukar fi dam, zai iya yiwuwa ta kyautata, ta sassaita wato sigarin da yake cikin jinin ɗan adam, lalal mardul sukari, ga wanda Allah ya jarbe shi da ciwon siga, walakin na halata kuna bi nafsil kafa'a, sai dai ba ta kasancewa ita kaɗai, sai an haɗa ta da wani abu. Fa'ida ta biyar, ta'aziz sihhati aqaliyya, wato tana ƙara girmama wato lafiyar hankali. Azharat adid min al-abhas, wato bincike ya bayyana, ya tabbatar cewa anna habbatus sauda, lalle habbatus sauda, dauran kabiran, tana da rawar da take taka babba, fi tahsini zakira, wajen kyautata, tana kyara ƙwaƙwalwa sosai, wata ƙauyata kuma tana ƙarfafa ta. Sai wato fa'ida ta 10, ta'aziz sihhati shi'r, tana ƙara lafiyar gashin kai, musamman na mata. Yal'abu zaitul habbatus sauda, wato man habbatus sauda yana da matuƙar tasiri, dauran muhimman, yana da rawar da yake taka mai muhimmanci, fi tahfizin namu sha'ar, wajen kiyaye, kare, bashi kariya wajen haɓakar gashi, wa ziyadati kasafati, da kuma yawan ka ƙara kaurinsa, wa man itisaki, da kuma hana zubewarsa. Sai fa'ida ta shida, Hufaz al-bashra, wato kiyaye abin da ya shafi wato fata. Tadkhulu habbatus sauda fi ilaji adami mushkilat al-bashra, wato habbatus sauda tana ɗaya daga cikin wato a ashaf wanda suke ƙara lafiyar fata, mislu hubbu shabab, misalin pimples na matasa maza da mata, wa zalika nazaran lihtiwa'iha ala allati taj'alaha tusada fi ilaj jufaf jildi, kuma yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato bushewar fata. Za a ga wani lokacin mutum fatarsa a bushe, ko namiji ko mace, ya ta shafi shafin mayukan turawan nan ba wani abu, amma dai yana amfani da man habbatus sauda, bi iznillahi ta'ala yana sha yana shafa, fata za ta dawo daidai. Sai fa'ida ta bakwai, mukafahatis sartanat, tana ƙasa duk wata nau'in wato kansa, tana sa mutum yana samun kariya inda yana amfani da ita. Sai wato fa'ida takwas, ilajis sada was sa'al, yana maganin ciwon kai da kuma tari. Fa'ida ta tara, ilaji alamul asnan, yana warkarwa akan abin da ya shafi wato ciwon haƙori. Sai fa'ida ta 10, qada'u ala didan ma'awiyya, wato yana warkar da duk wata nau'in wato tsutsar ciki. Sai fa'ida ta 11, khafdu daqd damul murtafi, yana ƙasa da jinin da yake sauran hawa. Sai fa'ida ta 12, tasri'u shifa'ul juruh, tana sauri wajen warkar da duk wani nau'i ko duk wani nau'in wato rauni. Sai fa'ida ta 13, ta'azizu waza'ifil haywanatul manawiyya, tana ƙara wato lafiya da kuma ƙara ruwan mani da kuma ƙara aikin maniyin da zai yi wa ɗan adam tare da iyalinsa. Sai fa'ida ta 14, taqlilul khatar isabatu bil qurha, tana ba da kariya da izinin Allah wajen haɗarin kamuwa da abin da ya shafi ulsa. Sai fa'ida ta 15, tu'aliju alamul mafasil, tana warkar da dukkan wasu matsaloli ko ciwo na gaɓoɓi. Sai fa'ida ta 16, tanzimun nabdil qalbi, tana saita wato yawan saurin bugawar zuciya. Sai fa'ida ta 17, alqada'u ala faqadid dami, wato yana ba da kariya ko tana ba da kariya akan abin da ya shafi wato rashin jini, wanda za a ga wani lokacin mace ba ta da jini, ko kuma a'a, matsala ta abin da ya shafi typhoid da malaria, yaro akan ce baya da jini sai an ƙara masa, in dai ana amfani da ita insha Allah za a samu abin da ake nema. Sai fa'ida ta 18, maral bauli, wato yana samun duk mutumin da Allah jarrabe shi da rashin fitar da fitsari sosai, baya fita ko yana rarrabewa a wato mafitsara, bi iznillahi ta'ala in dai ana amfani da ita za a samu abin da ake nema da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne dai a taƙaice, kar a gaban tsawaita ba, yanayi ne lokaci, da Allah ya haƙuri. Gaskiya habbatu sauda, in kuna jin ana cewa abu shakundum, gaskiya ta ce shakundum duk wani nau'i, tunda Annabi sallan ga abin da ya ce, fihi shifa'un, fihi shifa'un, fihi shifa'un illa sam, wato ita habbatu sauda waraka ce kowace irin cuta banda mutuwa. Asam ai almaut kenan. Da haka yan uwa masu albarka, waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani ko suna da wata matsala, malam yana da matsala kaza, insha Allah ta'ala, sai dai tsokacin da Allah in an kira waya ba ɗaga ba, ko kuma an yi magana ta WhatsApp ba a mai da amsa da wuri ba, da Allah ya haƙuri, al'abu ne na al'umma, kuma kowa da yana da uzuri, ni ma ina da uzuri tunda ni ma mutum ne. Da Allah ya haƙuri, a daina faɗan maganar da bata dace ba. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Nan muka kawo ƙarshen wannan wato maudu'i arra'i mai albarka akan abin da ya shafi wato tsiro ko ganye ko ƙwaya ko man, don duk mun yi magana akan su, wato akan habbatu sauda. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, Allah ya riƙo da hannayenmu, Allah ya sa shugabanninmu su riƙa mana adalci, ya riƙo da hannayensu, ya ba su mashawarta na gari. Mu kuma da muke ƙarƙashin su, Allah ya ba mu ikon yi masu biyayya kamar yadda za su mana adalci. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sa mu dace. Shugabanninmu Allah ya yi riƙo da hannayensu. Marasa lafiyarmu duk inda suke, Allah subhanahu ta'ala ya ba su lafiya. Allah kuma ya gafarta iyayenmu da dukkan wani musulmi da ya mutu, Allah ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wannan tashe-tashen hankula a yankunanmu na arewa da ƙasa ma gabaki ɗaya da duk wasu yankuna na musulman duniya, Allah subhanahu ta'ala ya sa mu zauna lafiya. Allah, waɗanda suke haddasa wannan masifofin, Allah ka san su, idan sun fi ƙarfinmu Ba su fi ƙarfinka ba. Allah ka mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirya da su. Idan kuma waɗanda ma suke ɗauka wato sponsor nasu, wato nauyinsu, Allah sa su gane su daina. Allah ya yalwata mana ƙasar mu. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lassa. Kar a manta, yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.